Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta sake baiwa Falasɗinawa umarnin ficewa daga Khan Yunis da ke kudancin Gaza. A Najeriya, kakakin majalisar wakilai ya janye kudirin dokar da ya nemi a tilasta wa 'yan ƙasar da suka cancanta yin zaɓe kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓen.
To bayan tattaunawa da neman shawarwari da Spika ya yi da masu ruwa da tsaki kan abin, sai ya ga to ai ya dace a ɗan janye wannan kuduri, a nemi shawarwari daga wurin mutane kafin a dawo da wannan kuduri.
Hukumomi a ƙasar Saudiya sun hana wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajjin bana.
To da muka je embassy da ta ba da visa bata sani ba. Su ma 'yan custom ba su sani ba. Saboda haka daga yi mun fingerprint sai suka ga alamu security can sun ce lalle kada a bani in shiga in je hajjin nan.
Muna kuma tafi da labarin wasanni da sauran rahotanni, amma yanzu ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Rundunar sojin Isra'ila ta sake baiwa Falasɗinawa umarnin ficewa daga Khan Yunis da ke kudancin Gaza.
We have seen hundreds of people, maybe thousands, fleeing to the western part of Khan Yunis.
Wakilin BBC ya ce mun ga dubban mutane suna tserewa zuwa Almawasi a yammacin yankin. Almawasi yanki ne mai cike da tantuna kuma an sha kaiwa wajen hari a baya. Yanda Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a Gaza, ana samun fargaba game da yiwuwar tsagaita. Jami'an Hamas sun ce sun amince da tsarin da Amurka ta ɓullo da shi na a tsagaita wuta na tsawon wata 2 da kuma sakin mutum 10 da ake garkuwa da su. Sai dai jakadan Amurka Steve Witkoff ya musanta amincewa da tsarin. Firaministan Isra'ila ya ce yana fatan yin wata sanarwa game da mutane da ake tsare da su yau ko kuma gobe. An samu tashin hankali a birnin Kudus yayin da dubun dubatar Yahudawa suka yi tattaki domin tunawa da zagayowar ranar da Isra'ila ta ƙwace iko da gabashin birnin Kudus a 1967. Masu gangamin sun yi ta furta kalamai na nuna kyama ga Larabawa, inda wasu ma suke tunkarar wasu Falastinawa tare da tofa musu yawo.
Many of these young men are chanting anti-Arab songs. Some stuff.
A cewar wakilin BBC, galibin waɗannan matasan suna rera waƙoƙin nuna kyama ga Larabawa, wasu abubuwan da suke faɗa ba za su maimaitu ba a kafar yaɗa labarai. Masu tattakin sun haɗa da minista mai tsatsauran ra'ayi Itamar Ben Gvir, wanda ya kira da a dakatar da duk wasu kayan jin kai zuwa Gaza. Sai dai jagoran 'yan hamayya Isra'ila Yair Golan ya yi tar da abin da ya kira ƙiyayya da wariya da kuma cin zarafin da ake nunawa. Shugaban Falasɗinawa ya yi Allah wadai da tattakin da kuma ziyarar Mr. Ben Gvir zuwa masallacin Al-Aqsa da ake takaddama a kai. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce a yanzu babu wani takunkumi kan makaman da ƙawayen Ukraine na yammacin duniya za su samar mata. Friedrich Merz ya ce hakan na nufin Ukraine na iya kare kanta ta hanyar kai harare kan cibiyoyin sojoji a Rasha. Kalamansa na zuwa ne bayan dare na uku na lugudan wuta da Rasha ke yi da jirage mara matuƙa da kuma makamai masu linzami a sassan Ukraine. Fadar Kremlin ta ce ɗage takunkuman zai zama mataki mai haɗari. Birtaniya da Amurka sun amince Ukraine ta yi amfani da makamai masu linzami da suka samar mata domin kare wato kai har-hare a cikin Rasha a bara. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaba Macron na Faransa ya musanta samun wata rashin fahimta tsakaninsa da mai ɗakinsa bayan ɓallar wani bidiyo da ke nuna tana zungure masa fuska. Bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna mai ɗakin Macron ta sa hannu a fuskar mijinta yayin da suke shirin saukowa daga jirgi a Vietnam.
He looks momentarily disconcerted, but quickly turns towards the camera.
Wakilin BBC ya ce ya bayyana a ruɗe amma sai ya yi sauri ya kalli inda na'urar naɗar hoto take ya kuma yi murmushi. Kafofin yaɗa labaran Faransa sun ce fadar Elysee ta tantance bidiyon kuma ta tabbatar da hancinsa bayan karyatawa da ta yi a baya. Shugaba Macron ya shaidawa 'yan jarida a Hanoi cewa wasu wasa suke yi kamar yadda suka saba yi. Wata kotu a Algeria ta yankewa wasu tsoffin 'yan takarar shugaban kasa uku hukuncin shekara 10 a gidan yari da kuma biyan tarar dubun Wato dubban daloli. An samu mutanen uku da laifin biyan kuɗi domin su samu sa hannun da ake buƙata don tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na watan Satumban bara. Kasancewar dukkansu ba su iya rajistar takararsu ba, hakan ya sa shugaban ƙasa mai ci Abdulmajid Tebboune ya yi nasara da gagarumin rinjaye. Kusan wasu mutum 70 kuma sun fuskanci hukunci a ƙarar. To labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Nabeela Mukhtar Uba wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To rundunar sojin Isra'ila ta sake baiwa Falasɗinawa umarnin ficewa daga Khan Yunis da ke kudancin Gaza, inda suka shaida wa Falasɗinawa cewa su nufi yankin yammaci cikin gaggawa. Rundunar IDF ta ce tana shirin kaddamar da wani hari ne a yankin a matsayin martani kan wasu hare-haren roka da aka kai mata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Asibitocin da ke arewacin Gaza sun ce hare-haren Isra'ila cikin dare sun kashe akalla mutane 54. A gefe guda kuma, sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka gabatar ta game da cikas. Wani jami'in Hamas ya ce ƙungiyar ta amince da yarjejeniyar wadda Amurka ta gabatar, wadda kuma ta ƙunshi tsagaita wuta na kwanaki 70 tare da sako ƙarin Isra'ilawa 10 da ake riƙe da su. Sai dai wani jami'in Isra'ila ya yi watsi da batun, yana cewa aikin Hamas ne kawai. A wani ɓangaren kuma, Isra'ila ta ce sabon tsarin bayar da agaji da zai tsallake Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji ya soma aiki a Gaza. Gidauniyar Bayar da Agaji ta Gaza za ta ɗauki ma'aikatan tsaro masu zaman kansu masu kuma ɗauke da makamai daga Amurka domin su sanya ido kan tsarin da zai bayar da damar Falasɗinawa da aka zaɓa su zo su ɗauki abinci wa iyalansu daga wurare 'yan ƙalilan da aka ware domin raba abinci. Ƙungiyoyin bayar da agaji dai sun soki wannan tsarin, inda suka ce yana nuna ɓangaranci. Kashi 22 na al'ummar Gaza na cikin barazanar fadawa cikin yanayin jin ƙai mai muni. Alex de Waal masani ne kan abin da ya shafi tsananin yunwa da kuma tarihin shigar sojoji wajen samar da abinci, inda ya ce da alamu an shirya hakan ne domin ya taimaka wajen cike burin sojojin Isra'ila.
What the operational plan for the Gaza Humanitarian Foundation seems to be is to take this classic colonial era counterinsurgency into the digital era by using surveillance techniques for identifying those who should be fed and those who shouldn't, militarizing the use of food.
Tsarin aiki da Gidauniyar Bayar da Agaji na Gaza ke son bi shi ne zamanantar da dabarun mulkin mallaka ta hanyar amfani da na'urorin sanya ido domin tantance waɗanda za a ba abinci da waɗanda ba za a ba su ba, wato amfani da abinci a matsayin makami.
Mahukuntan gidauniyar sun yi watsi da nuna damuwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, inda suka ce tsarin ya bi dukkanin ƙa'idoji kuma zai ciyar da mutane miliyan 1 nan da ƙarshen mako.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da fashewar wani abu da yammacin yau Litinin a wata tashar mota da ke kusa da wani barikin soji a Abuja, babban birnin ƙasar. A cikin wani saƙon da ta wallafa a shafinta na dandalin X, rundunar sojin Najeriya ta ce an riga an shawo kan al'amarin. Rahotanni sun ce mutum ɗaya ne ya mutu yayin da wani ya jikkata, amma har yanzu jami'ai ba su tabbatar da sahihancin hakan ba. Ta wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke Kano a yau ta yanke hukuncin kisa kan matashin nan, wato Shafi'u Abubakar Gadan, bayan ta same shi da laifin cinna wani masallaci wuta a lokacin sallar Asuba, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 25. Al'amarin da ya faru ne a ranar 15 ga watan Mayun bara a garin Gadan da ke karamar hukumar Gezawa a jihar Kano. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Laifuka guda uku ne 'yan sanda suka tuhume shi a gaban ita wannan kotu. Akwai wato aikata laifin kisan kai, akwai kuma niyyar aikata kisan kai, akwai kuma jin mummunan rauni da kuma keta.
Wayannan cajijjika su ne aka gabatar da su a gaban kotu, kuma ɓangaren masu gabatar da ƙara sun yi ƙoƙari don su tabbatar da waɗannan laifuffukan ta hanyar shaidu a gaban kotu, yayin da suka gabatar da shaidu har guda bakwai. So daga cikin shaidu guda bakwai ɗin nan, babu shakka a shaidar guda biyu, mutane biyu daga cikinsu ita ce ta tsaya kuma ta yi ƙarfi, wanda ita kotun ta dogara da waɗannan shaidu ta yanke hukuncin da ta yanke. An yi masa hukuncin za a kashe shi ta hanyar rataye shi har sai ya mutu.
Baya ga hukuncin kisa da ka ce aka yi masa, ko akwai ƙarin wasu ko wani hukunci da alƙalin ya yi tun da ka ce an same shi da ƙarin wasu laifuka?
An caje shi da laifin wato niyyar aikata laifin kisa, shi kuma wato za a yi masa bulala har guda 100. Sannan kuma akwai wato niyyar jin mummunan rauni, shi kuma a kan wannan an yi masa hukuncin zai biya tara ta tsabar kuɗi har ₦1,500. Sannan kuma za a yi sake masa bulala har guda 50 saboda waccan keta da ya yi. So waɗannan su ne hukuncin da aka yi masa a wannan rana.
To kamar batun masallacin da shi kuma aka ƙona fa, shi ba a yi wani hukunci a kai ba?
Shi akan wannan ita kotu sai ta umarci ita gwamnatin jiha cewan ta yi amfani da damarta da tunda an gano yana da babur na hawa, a ƙwace wannan babur, a sai da wannan babur, sannan kuɗin a yi amfani da shi wajen gyara wannan masallaci da ya cinna wa wuta.
Wannan matashi yana da damar ɗaukaka ƙara duk da wannan hukunci da aka yi masa?
Gaskiya ne, kamar cikin adalcin shari'a an ba shi kwana 30 daga wannan rana ta yau, wato Litinin, zuwa kwana 30 ne ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da shi wannan hukunci da aka yi masa ba. Wannan shine damar da aka bashi.
To kamar ka yanzu su lauyoyin nasa me suke cewa?
Kamar yadda suke faɗa dai cewar ba su lokaci za su tuntuɓi shi wanda suke karewa, bayan sun gama tattaunawa da shi kuma za su fitar da bahasinsu ko kuma matsayinsu akan ko dai za su ɗaukaka ƙarar ko ba za su ɗaukaka ba.
Baba Jibo Ibrahim kenan mai magana da 'yan kotuna a jihar Kano. To kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya sanar da janye kudirin da ya nemi a tilastawa 'yan Najeriya da suka cancanta kaɗa kuri'a a lokacin zaɓe. Duk da cewa janyewar ta wucin gadi ce, amma ya ce ya ɗauki wannan matakin ne wato saboda ya lura cewa an yi wa ƙudurin dokar mummunar fahimta. Malam Musa Abdullahi Krishi shine mataimaki na musamman kan harkokin manema labarai na kakakin Majalisar Wakilan. Ya kuma yi min ƙarin bayani ta wayar tarho.
To, da farko dai wannan ƙuduri ne da mai girma spika ya gabatar a gaban majalisa, kuma bayan an gabatar da wannan ƙuduri sai ya zamana cewa an sami ƙorafe-ƙorafe daga al'umma, kamar dai akwai dai rashin fahimta, ba a fahimci menene ma ƙudurin yake kunshe da shi ba. To bayan tattaunawa da neman shawarwari da masu ruwa da tsaki, sai ya ga to ai ya dace a ɗan janye wannan ƙuduri, a nemi shawarwari daga wurin mutane kafin a dawo da wannan ƙuduri.
Wato janyewar ta wucin gadi ce kenan.
Ta wucin gadi ne, saboda za a mai kwaskwarima sai a dawo da shi. Me nike nufi a nan da kwaskwarima? Za a samar da wani yanayi wanda za a samu daidaito, wanda ba zai zamanto a ce an tilasta ma mutane don su zo su fito su yi zaɓe ba, amma dai a samar da wani yanayi dai wanda zai sa a ɗan ba mutane ƙwarin gwiwa da za su fito su yi zaɓe.
To wani ƙwarin gwiwa za a ba mutane domin su fito su yi zaɓe? Ta wace hanya kenan za a bi?
Ai, kamar yadda na faɗa, tattaunawa da neman shawarwari da spika zai yi da masu ruwa da tsaki da kuma al'umma shi ne zai ba da direction ɗin irin ƙwarin gwiwan da za a ba mutane don su fito zaɓe. Akwai ƙasashe da suke da wannan doka, kuma wannan doka tana musu aiki ƙwarai a nasu yanayin zaɓe da suke gudanarwa. To, irin wannan ne ake son a samar a Najeriya, amma tunda mutane sun ce ba su fahimci abun ba, suna ganin kamar a'a, za a tilasta su ne dole dole su fito zaɓe, za a bi wata hanya ta daban wacce insha Allahu al'umma za su yi na'am da ita.
To me yasa kuke ganin mutane ba su fahimci wannan ƙudurin ba?
Kin san ƙasa irin tamu Najeriya.
Idan aka zo da kamar a majalisa, 'yan majalisa suka zo da ƙudiri ko wani abu da suka gabatar, yana iya yiwuwa wani yana da wata fahimta ta daban, yana iya yiwuwa wani bai ma fahimci abun ba gaba ɗaya, sai ya zo ya riƙa sukan abun. So wannan yana da nasaba da rashin fahimtar wannan ƙudiri.
Amma yallaɓai, wasu za su ce ƙwarin gwiwa shine shugabanni su yi abin da suka ce za su yi. Wannan ne zai ba mutane damar su fito lokacin zaɓe su kaɗa kuri'a. Amma muddin akasin haka ne, wasu za su ce da wuya a ga wani sauyi ko da wannan ƙudirin ya zama doka.
Mu dai abin da muka sani game da wannan ƙudiri, insha Allahu lokacin da za a dawo da shi bayan an nemi shawarwari, an nemi ba'asi daga wurin mutane masu ruwa da tsaki, za su yi na.
Malam Musa Abdullahi Krishi kenan, mataimaki na musamman kan harkokin manema labarai ga kakakin Majalisar Wakilan Najeriya. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 sauran kwata a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 kenan saura kwata agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. Har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumomi a ƙasar Saudiya sun hana babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajjin bana. A hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, Dr. Gumin ya ce hana shi ƙasar da alaka wato da kalaman da yi na sukar masarautar ta Saudiya kan yadda ta zuba jarin makudan kuɗi a Amurka duk da cewa tana goyon bayan yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza.
To tsakanina da su babu wani abu, domin gaskiya Saudi Arabia ta taimaka mun na yi karatu a jami'a wajen shekara 20 da ni da iyalina da komai. Amma dai abun da na lura, ni ina da wani ra'ayi, in na ga abu wanda yake ba daidai ba ina faɗa, ba kuma ina faɗa ba ne don in tozartar da mutum ko in wulakantar da mutum, ina faɗa ne don ya gyaru. To su kuma ƙasarsu ba saɓanin ƙasarmu, can babu 'yancin magana. Duk malamin da ya tashi ya magana to ƙarshen shi ko a kulle shi kuma wani lokaci a halaka shi, ya danganta daga me ya faɗa.
Ka je za ka yi aikin hajji ne suka ce ba za ka shiga ba, ko da yaya ta kasance?
Akwai wani abu da ya faru. Na je ƙasashe da yawa, kuma abubuwan da ke faruwa a can gabas na abun ta'asa wanda ke har wa'ya ƙasashe irin South Africa suna magana, sai a cikin lokacin nan a ce wannan ƙasa irin ta Saudi Arabia ta musulunci ta ɗauki maƙudan kuɗi da babu da fitan hankali a ce wai a je a ba wanda suke taimakawa wurin da makamansu da kuɗinsu ake taimakawa na kashe mutane wanda da ba musulmi ma suna kuka. Ya za a yi a ce kowa ya shiru? In kowa ya shiru to ai duk muna da laifi. Saboda haka dole ko wani a samu yayi magana ko ma me za ta faru. Kuma alhamdulillah na lura saƙon ya isa, shine abin da kaga ya faru. Kuma an gayyace ni ne, hukuma ta ce ya kamata tun da an kai alhazai a kai malamai suna faɗakar da su. To da muka je embassy da ta ba da visa bata sani ba, su ma 'yan custom ba su sani ba. Saboda haka daga yi mun fingerprint sai suka ga alamu security can sun ce lalle kada a bani in shiga in je yin hajjin nan. Kuma suka ce bari su yi clarifying su tabbata cewa umarni tun da gani da visa. Da suka ce zauna muka na jira, suka yi ta bincike, da ƙarshen ta suka ce da gaskiya dai a'a, sai dai in koma ƙasar mu. Saboda haka sai muka yanki jirgi na Turkey muka dawo.
Amma sun gaya maka dalilin da ya sa?
Manya ma wanda suke can cikin Saudiyan an yi tambaye su, kowa an tambaye su zai ce a'a, umarni ne daga sama.
Na ga a rubutun da ka yi a shafin ka na Facebook ka ce hukumomin Najeriya suna ƙoƙarin shiga tsakani, kenan akwai yiwuwar za a gyara?
Kwarai da Ai gyara ya zama wajibi domin an karya dokar ɗan adam, an karya dokar addini, an karya duka dokoki. Saboda haka na yi farin ciki ya zama cewa ƙasar Najeriya ita ma ta fara kula da 'ya'yanta wanda aka musguna ma za ta shiga ta yi magana. Na gode wa minista na external affairs Malam Toga da sauransu. DSS ma sun shiga cikin maganan. DG ɗin su ya yi magana ya ce za su bincika su ga abin da ke ya faru. Kuma ƙasar mu ƙasan horiya ce, mutum zai faɗi abin da yake so matuƙan bai kira mutane zuwa tarzoma ba da kuma rarraba kan mutane.
Mala ya
Ƙasan mu wato muna cikin wani ni'ima da mutane ba sani ba.
Ya ka ji da wannan matakin da su hukumomin Saudiyya suka ɗauka a kanka ganin irin daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakaninka da wannan ƙasa?
A'a, to ai ka san ba kafin kaina ƴaƴansu ma malamai nawa aka kama aka kulle. Mu da muka yi karatu can zai zama mun ha'inci waɗannan malaman nan da suka yi koya mana ilimi.
Su can an kama an kulle, zama mu daga waje, mu da muke da yancin ba su iya kama musu kulle, ya zama mun yi shiru. Ai mu ma muna zargin Saudiya, ya za a yi ana kashe yan uwanku a Gaza da ke da sauran yan kanzagin ku ku yi shiru? Ai ba mu ce ku yaƙi America ba ko abin da mafi karanci ka nuna ma ka yi duka takaicin abun nan. In wata alaka ce ta diplomasi a yanke ta, in wani maganan taimako ne na mai da wasu abun a yanke, shi ne mafi karanci. To mu ma haka yadda aka kama malaman mu aka kulle, mafi karanci mu nuna takaicin mu, mu nuna kuma kuskure ne kama malami don yayi magana.
Sheikh Ahmed Gumi, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya. To a Najeriya, wani rahoto da aka fitar ya ce mutum 700 ne suka mutu a cikin shekaru 4 da ƙungiyar 'yan aware ta Biafra ta shafe tana hana wato mutane fita daga gidajensu. Rahoton na ƙungiyar tattara bayanan sirri da ake kira SBM ya ce an samu asarar rayuka sakamakon wato bijirewa umarnin zaman gida na mako-mako a duk ranar Litinin da wasu farar hula suka yi, da kuma artabun da aka yi tsakanin mayaƙan IPOB da jami'an tsaro. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yankin na Biafra da ya yi fama da yaƙi a shekara ta 1960. A 'yan shekarun nan, 'yan ƙungiyar ta IPOB sun shiga yin kira ga al'ummar yankin da su zauna gida lokaci zuwa lokaci, wanda kuma ya bujire ma kiran zai ɗanɗana kuɗe shi. Tun da farkon kafa ƙungiyar ta IPOB ta nuna kanta a matsayin wata ƙungiya da ke son zaman lafiya da kwanciyar hankali da zaman lumana. Sai ga shi ƙungiyar ta rikida bayan ta shiga hannun wasu mutane masu aƙida ɗaukan makamai domin yin fafutuka ta hanyar fito na fito da gwamnati. Daga cikin tsararrun, wasu sun tsunduma wajen gudanar da binciken motoci na haya da ke shiga a yankin, wasu kuma ɗauke da makamai domin mai da martani kan duk wanda ya bujire ma matakan da suka ɗauka. Tsaro da fargaba sun kasance a yankin ga masu kai da kawo a wurin. Ƙungiyar SBM Intelligence da ke Lagos da ta gudanar da bincike kan yanayin zama a gida da ƙungiyar ta IPOB ta saka tun shekara ta 2021 ta sanar da cewa ya mayar da yankin a cikin wani yanayi na zaman ɗarɗar da kawo na kaso ga tattalin arzikin yankin na kudu maso gabacin Najeriya da kuma rashin tsaro. A cewar ƙungiyar ta SBM, ana iya kisata ƙeƙasassa asarar da yankin ya yi kimanin naira tiriliyan 7 da biliyan 600,000, kimanin dala biliyan 4 da miliyan 800,000, da mace-mace na rayuka sama da 776. An kuma samu tsaiko ta ɓangaren karatu da neman ilimi da gudanar da ayyuka na ci gaba daga ɓangaren gwamnati da bunƙasa rayuwa da dai sauransu. To sai dai a koda yaushe ƙungiyar ta IPOB na masunta cewa ba ita bace ke gudanar da waɗannan ayyuka da ke kawo ƙangi ga ci gaban al'ummar yankin da bunƙasa rayuwarsu. 'Yan ƙungiyar na cewa 'yan bindiga da kuma wasu ƙungiyoyin hamayya a yankin su ne ke amfani da sunan ƙungiyar suna gudanar da ayyukan ta'addanci da sunanta. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta IPOB bata ce ufun ba kan sakamakon wannan bincike. Gwamnatin Najeriya ta haramta ƙungiyar ta IPOB da aka ɗauka a matsayin ƙungiyar ta'addanci da kuma ake zarginta da amfani da ƙabilanci da tayar da zamna tsaye da kuma ke kira da cewa an yi ma 'yan ƙabilar Igbo kishin kiyashi. Tsohon mai gine-ginen nan a London, Nnamdi Kanu, a matsayin shi na shugaban ƙungiyar, a yanzu haka ana tuhumar shi da cin amanar ƙasa da gudanar da ayyukan ta'addanci da kuma yake tsare a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To an rufe rumfunan zaɓe a zaɓukan yanki da na 'yan majalisar dokoki a ƙasar Venezuela, wanda babbar haɗakar 'yan adawa ta ƙauracewa. Rahotanni daga kafofin yaɗa labarai na cikin gida na cewa ba a samu fitowar jama'a da yawa a rumfunan zaɓen ba. Ga fasar rahoton Leonardo Rocha.
Matakin da 'yan adawa suka ɗauka na ƙauracewa waɗannan zaɓuka na iya janyo musu gagarumar asara a fagen siyasan ƙasar ta Venezuela. Tun ma kafin a rufe rumfunan zaɓe, shugaba Nicolas Maduro ya sanar da cewa zai gabatar da wasu shawarwarin yin sauye-sauye a tsarin zaɓen ƙasar, wanda ake gani za su iya ƙara masa ikon ci gaba da yin kane-kane akan karagar mulki. Maduro ya riga ya bayyana cewa yana da yaƙinin jam'iyya mai mulki za ta samu rinjaye a zaɓen 'yan majalisar ƙasar. Zaben da yana zuwa ne watanni 10 bayan da Mr. Maduro ya yi nasarar samun wa'adi na uku bayan zaɓen ƙasa da zargin makuɗi wa da baibayi. Amurka ta sha alwashin ƙaƙabawa Mr. Maduro takunkumai masu tsauri, amma rarrabuwar kawuna tsakanin jami'an gwamnatin Trump ya jinkirta ɗaukar matakin. Wasu a Washington dai suna goyon bayan a yi amfani da diflomasiya domin warware turka-turkar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda hakan zai ƙunshi tattaunawa kan abubuwan da suka shafi shige da fice da kuma batun hada-hadar man fetur.
Yanzu dai wannan matsin lamba daga Amurka ita ce kaɗai ta rage a matsayin mafita ga 'yan adawar siyasa a ƙasar ta Venezuela sakamakon ƙauracewa zaɓukan 'yan majalisa da suka yi.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton Leonardo Rocha, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A yau Litinin tawagar ƙwallon gaba ta Brazil ta gabatar da Carlo Ancelotti a matakin sabon kociyanta. Ɗan ƙasar Italiya bar Real Madrid a ƙarshen kakar nan bayan da ya kasa ɗaukar kofi a Spaniya. Shi ne zai kai Brazil gasar cin kofin duniya da za a Amurka da Mexico da Canada 2026. Tunin Real Madrid ita ma ta gabatar da Xabi Alonso a ɗazun na matakin wanda ya mai gurbin Carlo Ancelotti. Alonso mai shekara 43 ya amince da ƙunshi yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen kakar 2028, wanda ya fara horar da Bayer Leverkusen a Oktoban 2022. Tuni kuma Leverkusen ta sanar da ɗaukar tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag a madadin Alonso kan kwantaragin kaka biyu. Karan farko da Ten Hag ya karɓi aikin horar da ta tun bayan da United ta kore shi a cikin watan Oktoba. Tsohon kocin Ajax zai fara aiki ranar 1 ga watan Yuni tare da ƙungiyar da ta yi ta biyu a Bundesliga a bana, biye da Bayern Munich wadda ta lashe kofin. Ana ci gaba da cinikin Matheus Cunha ga Manchester United daga Wolverhampton. BBC ta fahimci cewa an buƙaci United ta biya kuɗin sayan ɗan ƙwallon karo uku kaka biyun da zai rattaba kwantaragi a Old Trafford. Kunya ya buga wasa 92 tun bayan da ya koma takale da Wolverhampton, wanda ya fara da wasannin aro daga Atletico Madrid a Janairun 2023, ya kuma ci ƙwallo 33 a ƙungiyar. Carlos Alcaraz ya fara da kare kofinsa na French Open da kafar dama bayan da ya caskara Giuliani Zeppieri. Ɗan ƙasar Sifani mai shekara 22 na fatan lashe Roland Garros na biyar jimilla. Ya kuma yi nasara ne da 6-3 da 6-4 da 6-2 ƙasa da awa 2. Tuni shi ma Lorenzo Musetti ya kai zagaye na biyu sakamakon doki Yani Habman, ya kai bante ne da cin 7-5 da 6-2 da 6 babu ko ɗaya. Bana karkare da Formula 1, inda tsohon zakaran wasan Damon Hill ya sanar da BBC cewar ya kamata direban McLaren Lando Norris ya ƙara ƙoƙari domin ya abin a zuwa gani a bana. Norris, wanda ya na biyu a bare biye da Max Verstappen, takwaransa Oscar Piastri na gabansa a kwazo a kakan nan. Ko da ke Norris ne ya lashe Monaco Grand Prix a jiya, ya rage tazarar da take tsakaninsa da Piastri mai jan ragama yanzu saura maki 3 tsakani.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wata sanarwa. Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To madalla, da fatan za ku ƙara ƙaimi wajen tura labaranku zuwa sashen Hausa na BBC. To masu raro, a sashenmu na Hausa na BBC, babban labarinmu kai tsaye, wato a shafinmu na kai tsaye, shine sojoji sun ce an samu fashewar wani abu a kusa da barikin soji a Abuja. Me ya saura ga jam'iyyar PDP bayan Wike da Makinde sun sanya zare?
Akwai kuma yadda aka zakulo ƙungiyoyin da za su fafata a gasar Champions League, wato ta baɗi kenan. Akwai kuma yadda aka mayar da jaririyar da aka yi wa tiyata a zuciya fagen daga a Gaza. To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku. A madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya tsara shirin da Ahmed Wakili da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri da kuma asaba ta gari daga nan sashen Hausa ta BBC.